بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka ta Africa TV a wannan shiri na hukunce-hukuncen gabbai. Yau har yau muna tare da gaba ta harshe. Gaba ta harshe. Daga cikin abin da aka haramta wa mutum yi da harshensa, ba a yadda mutum ya yi da harshensa ba, in ya yi zai janyo wa kansa zunubi, shine alghiba, cin nama na mutum, cin naman mutum. Cin naman mutum shine mutum ambaton mutum yayin da baya nan da abin da mutumin nan ba zai so a faɗa a kansa ba. Zikruka akhaka bima yakrah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa sahabbansa menene cin naman mutum. Yace zikruka, ambatonka na ɗan uwanka, ka ambaci ɗan uwanka da abin da ba zai so ba. Aka tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam ko da ko wannan halin siffar ta wannan ɗan uwan nawa ne? Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai, ko da ko siffa ce ta saka bari sai yana nan sai ka faɗa. Idan ko ma'ana wannan siffar ba tasa ba ce ka masa ƙage, to wannan ƙage ka yi masa faƙad ba hattahu. To ghiba na daga cikin manya-manyan laifuffuka da yake lallai ne bawa ya nisanci wannan ghibar. Ma'ana abu ne da aka haramta shi, abu ne da ke janyo zunubi, yake janyo damuwa, yakan janyo matsaloli ma hatta a cikin zamantakewa ta mutane. Ba a san riba, ba a san mutum ya ci naman mutum. Dan uwanka bai nan kai magana a kansa, ba a san wannan. Hakan Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani mai girma yana cewa ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Shin ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa mushe bacin ya mutu? To lallai a haramun ne cin nama ta na mutane, kuma ranar gobe kiyama akwai sakamako akan wannan. Sai dai maluma sun yi magana cewa akwai wasu gurare, wasu abubuwan da su ba a ce musu riba, kamar suna cewa tajannab, Imam al-Qurtubi ya kawo su a tafsirinsa, tajannab ghibatan illa hurufan li baitin ja'at an ba'd al-akabir tadhallam. In an zalunce ka, kana son ka bayyana wa alƙali ko ka bayyana irin zaluncin da aka maka, to ba za a ce ai ka ci naman sa tun da bai nan ba. Ka bayyana zalunci, tadhallam. Wastaghith, kana neman a taimaka maka domin ka karɓo haƙƙinka da abin da wane ya man. Wastafti, idan kana neman fatawa ga abin da ke faruwa tsakanina da wane da wane, menene hukuncin Allah madaukakin sarki? Kamar yadda matar Abu Sufyan, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda, ta je ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce da shi inna Abu Sufyan rajulun shahih, la Abu Sufyan bai bani abin da zai ishe ni da ni da ɗana, sai dai abin da muka ɗauka ba tare da saninsa ba. Shin muna iya ɗauka? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mata hukunci a nan cewa khudhi ma yakfiki anti wa waladaki bil ma'ruf, ki ɗau abin da zai ishe ki da ke da ɗan nan naki, mana ɗansa, bil ma'ruf, yadda yake daidai wa daida. To wannan ba a ce ta yi gulmar Abu Sufyan ba. Tajannab ghiba illa tadhallam wastaghith wastafti hadhir. Hakan nan yawa mutum gargaɗi. Kaga mutum yana wani mutumi wadda yake ba na ƙwarai ba, yana shishige masa, yana ƙoƙarin jan sakace da shiga ya hattara da wani, ko na gan shi akan kaza, ko hadhir wa arif bid'atin fisq al mujahir. Hakan nan kai wato ainihin ta'arifi, musamman ma a ce an nemi shawara ka game da abin da ya shafi kasuwanci ko auratayya.
Ba tare da ƙage ba, ba tare da ƙarya ba, mutum ya faɗi abin da daidai wa daida da ya sani. Alal misali, kamar ɗaya daga cikin sahabiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam Fatima, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, da ta gama iddata ta sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ta gama idda. Sai ta gaya masa, amma da Muawiya da Abu Jaham duk sun nemi aure na. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, amma Muawiyatu fa su'ulukun la mala la, Muawiya ba shi da komai. Ma'ana yana gaya mata domin ta sani, ta gane a hakan za ta aure shi, amma dai ya dai bayyana mata menene yake akwai. Wa amma Abu Jaham, shi kuma Abu Jaham fala yadau al'asa an atiqihi, bai ajiye sanda daga kan kafadarsa. Su maluman sun fassara da cewa akwai shi da bugu, akwai shi da duka. Ita kuma an santa akwai ta ita ma da harshe, kamar yadda maluma suka ambata. To saboda hakan nan a manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mata irin yanayin mutumin, arrafa ya arrafa mata shi da kyau, ta gane menene wato ainihin za ta zaɓa, saboda kada ta yi zaɓi cikin duhu. A ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba ta shawara, ya ce in ki Usama, ki aure Usama. Ta ce na aure shi, na kuma ya farin ciki, na ji daɗi da wannan auren. Hakan nan mutumin da ba za a gane shi ba sai dai da wata siffa tasa, kamar a ce wani mai ido ɗaya alal misali, in ba za a gane shi ba sai da hakan nan, don ba zai so a gaya masa hakan nan ba, amma in sai in ta kama, ko a ce wani gurgu alal misali, hakan nan fiskal mujahir, hakan nan fasikancin mutumin da ke bayyana fasikancinsa ƙarara, ana iya magana akan wannan domin kada mutane su ɗauka daidai ne, su ma su sanyi suna yin koyi da wannan mutumin da ke bayyana fasikancinsa a bayyane a ƙarara hakan nan. To wannan abin da ya shafi cin nama na mutane, kada mutum ya ya zama mai cin nama, sawa'un a mataki na cikin gida ya jinga yi da wannan da wannan, ko a mataki ma na zamantakewa, kai hatta abin da ya shafi aikinsa ne da sauran dukkan sassa da rassa na rayuwa. Ƙala wan namima, ya ce har ma da annamimanci, ma'ana haramun ne yin annamimanci. Menene annamimanci? Naqlu kalamul ghairi ala jihati al-ifsad, mutum ya ɗauki zancen wani ya kai ga wani domin ya ɓata tsakaninsu. Wannan shi ake ce masa annamimanci. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, yana nufi ba domin ya kawo gyara ba, ba domin a gyara wani abu ba, a'a yana yi ne dan wane ya tsani wane, ko dan wane ya hana wane wani abu, ko dan wane ya ci mutuncin wane, ko dan wane ya cutar da wane, musguna wa wane, ko dan wane ya nisantar da wane. To ba a yin wannan, sai dai mutum ya zama niyyarsa gyara. Amma mutum zai yi da irin wannan bakar niyyar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la yadkhulul jannata namam, ba zai shiga aljanna ba a farkon farawa duk wanda yake mai annamimanci ne. Shi mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka nan dole a kula, dole a daina irin wannan hakan nan, kada mutum ya zama ya yadda ya kasance mai yin wannan da harshe nasa. Ala kulli hal, daga cikin abubuwa ana son yin sallama kamar yadda ya gabata. Qala wa yustahabbu salam wa yajibu radduha, wajibi ne mai da sallama da amsa sallama. Allah madaukakin sarki yana cewa idza huyitum bi tahiyya fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Hakan nan daga cikin abin da ake so mutum yayi da harshen sa shine godiya. Idan an kyautata maka, an maka abin da yake mai kyau, to ka godewa waɗanda suka yi maka wannan abin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai godewa Allah wanda bai godewa mutane. Hakan nan mutum da harshensa ba a son ya dinga nashara sirrika na mutane, abin da yake sirri ne na mutane, kada mutum ya zama mai wato ainihin yaɗa shi, ya zama mai watsa shi. Hakan duk abin da yake sirri ne na mutane, abin da yake ba za a so a ji shi ba, ba a faɗin irin wannan abin, to bai kamata ba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Hatta a mataki na zamantakewa na aure, mata da miji, abin da ke wakana tsakanin mata da miji al misali, ba a san a je a ta yaɗa shi, a ta faɗin wani abu makamancin hakan nan. Akwai abin da ba a faɗi, al misali a ce ga yadda ya faru, ga yadda kaza yi, ga kaza, to ba a san ire-iren wannan, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu magana.
Ya ce kuna yi? Ta ce wallahi, wata mata ta ce wallahi muna yi, su ma mazan suna yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku aikata, kada ku aikata irin wannan, ma'ana a daina yin irin wannan, ba shi da kyau a gabaki ɗaya hakan nan. Ala cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min asharri nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Daga cikin mutane masu ma'ana matsayi mara kyawu a gurin Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama shine namijin da ya zakke wa mace, ita ma ta zakke masa, sa'annan ya juya yana yada sirri nata ita wannan matar. To ba a san irin wannan hakan nan. To wannan duk suna daga cikin hukunce-hukunce na harshe. Lallai ne duk abin da aka haramta mutum ya tabbata ya iyakacin ƙoƙarinsa ya nisanci wannan abin, abin da kuma aka wajabta mutum ya aikata wannan, da wannan mutum zai samu kuɓuta ya samu tsira. Abu na gaba dangane da harshe shine abin da ya shafi rantsuwa. Rantsuwa, akan yi rantsuwa da harshe. Rantsuwan nan, abin da rantsuwa ke nufi shine ƙarfafa wani alkawari. Zan je wallahi, kaga zan je, ka gaya mutane za ka je, tamkar ga musu alkawarin zuwa, sai kuma ka ƙarfafa da sunan Allah mai ɗaukakin sarki. Ko kuma a'a ba zan yi ba, ka ce wallahi, ba mamaki abu ne da suke so, ka ce suke son kakkayi, ka ce musu, ka musu alkawarin ba za ka yi ba, ka kuma ƙarfafa wannan alkawarin da rantsuwa naka. To wannan shine ma'anar rantsuwa, ƙarfafa magana da ambaton sunan Allah maɗaukakin sarki. Maluma suna cewa rantsuwan nan ta kasu gida huɗu. Akwai rantsuwa lahul yamin, na siriri, na kamar ka ce ba da gaske ake ba, mutum ya saba bala wallah wala wallah, ba a ma nemi ya rantsuwar ba, ba a ma sauraron ya rantsuwar sai yi irin wannan. Sa'annan kuma akwai aqdul yamin, rantsuwa da aka kulla, kuma an nema ka rantse, ko kuma ya gaba su yadda ba ya rantse musu. To wannan ana ce masa aqdu al yamin, rantsuwa wacce aka wato ainihin kulla ta hakan nan. Ya zo shi daga cikin maluma Ata ya ce allahu fil yamini qala qalat Aisha inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala huwa kalamu rajul fi baiti. Lahu yamin shine zancen mutum a gidansa ya ce kalla wallahi wa bala wallah, kamar yadda Nana Aisha ta ambata. Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma al-Imam al-Albani, Allah madaukakin sarki ya masa rahma, Imam al-Albani ya inganta wannan hadisin hakan nan. Sa'annan akwai aqdul yamin, Allah ya ce aqadtumul ayman, rantsuwar da kuka kulla da ƙarfi. Za mu takaita nan, abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure cikinsa Allah madaukakin sarki ya yafe mana, da fatan za a biyo mu domin sauraron ci gaba da wannan karatun. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.